Barka da zuwa Hujja News TV 24 mai kawo muku labarai masu inganci.
Hankulan 'yan Najeriya ya karkata zuwa kotun koli ganin cewa yau Alhamis kotun ta tsaya ranar da za ta yanke hukunci akan karar da jam'iyyun adawa suka shigar na kalubalantar sahihancin takardun kammala karatun Shugaba Bola Ahmad Tinubu. Daga babban birnin tarayya ga wakilinmu Rukayya Basha.
Atiku da Obi dai na kalubalantar hukuncin da kotun sauraron kararrakin zaɓen shugaban kasa ta yanke ranar 6 ga watan Satumba. Lauyan Atiku da jam'iyyar PDP Chris Uche ya ce kudirin na neman izinin gabatar da sabbin shaidu ne bisa rantsuwar da magatakardar jami'ar Chicago ta Amurka ta yi, wanda hakan ya sa suke kalubalantar sahihancin takardun kammala karatun Shugaba Tinubu. Yanzu dai kotun koli ta tsayar da yau Alhamis domin yanke hukuncin kan zaɓen na shugaban kasa. Shin koyaya jam'iyyar APC mai mulki ta ji da wannan sanarwa? Bala Ibrahim shine daraktan sadarwa na jam'iyyar APC.
Da lauyoyin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar suka gabatar a gaban kotu ba wasu abubuwa ba ne a sabbi ko saɓanin abin da aka yi a baya wanda za su iya warware hukuncin da aka ɗauka ko kuma za su iya raunata a bukatunmu a gaban kotu. To, magatakardan jami'ar da shi shugaban ƙasa ya halarta, wadda ake kira Chicago State University, ya yi rantsuwa ya gabatar da wasu bayanai, amma ba a kotu ba, a ofishin lauyoyin shi ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar, kuma a Amurka. Ya gabatar da wasu bayanai na shaidar takarda ta kammala karatu na shi shugaban ƙasa da kuma shaidar cewa ya halarci wannan makaranta kuma ya kammala karatunsa a shekarar da ya ce ya kammala karatu. Saboda haka waɗannan lauyoyi na Atiku Abubakar rubutu a ruwa suka yi masa, rubutu a ruwa suka yi masa wanda ba zai karantu ba.
Ko yaya masana shari'a ke ganin yadda shari'ar za ta kasance? Barista Ma'aruf Muhammad Yakasai lauya ne mai zaman kansa.
Na abin da kotu take lura da shi, la'akari da shi, shine yawanci me ka shigar da ƙara a gaban kotu, sannan kuma wace hujja ka gabatar. Kar mu manta cewa kotun ɗaukaka ƙara, wato Supreme Court, kotun matakin farko ita ce kotun ɗaukaka ƙara ta Court of Appeal, wanda ina ta ce nan aka saurari shari'a, kuma a nan ne ya kamata duk wata hujja da ya shafi makaranta, ko a Chicago ko ma a Najeriya ne ba a Chicago ba. A nan jam'iyyar PDP ya kamata ta gabatar da takardunta da shaidunta wanda za su tabbatar da cewa ko an yi wannan makaranta ba, ko certificate ɗin na bogi ne ko ba a yi bogi ba.
Yanzu dai hankulan 'yan Najeriya sun koma kotun koli domin ganin yadda sakamakon shari'ar za ta kasance.
An bayyana cewa mutumin da aka alakanta shi da kisar mutane a Maine mai ba da horo ne akan bindigogi wanda sojoji suka bashi horo, sannan an kwantar da shi a asibitin masu taɓin hankali ba da jimawa ba, a bisa sanarwar da aka wallafa a mujallar 'yan sanda. Duk da cewa ana ci gaba da gwabza fada tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hamas a zirin Gaza, Shugaba Joe Biden ya ayyana goyon bayan Amurka kan wato wata buƙata mai kamar wuya, wato buƙatar nan da Amurka ta daɗe tana fatan a cimma ta kafa ƙasar Isra'ila da ƙasar Falasɗina masu cin gashin kansu. A wurin wani taron manema labarai da aka yi a fadar White House, Biden ya faɗa cewa bai kamata a kau da kai a game da buƙatar 'yan Falastinu ba. Yahudawa da 'yan Falastinu duk sun cancanci su zauna tare cikin aminci, mutunci da zaman lafiya. Shugaban Amurkan ya ce hare-haren da 'yan kama wuri zauna masu tsatsauran ra'ayi suke kaiwa 'yan Filistino da ke zaune a yankunan yammacin gabar tekun Jordan da Isra'ila ta mamaye ya razana shi. Ya ayyana wato hare-haren da watsa ma wuta fetur. Kana ya ce 'yan kama wuri zauna suna kai hari kan Filisdinawa a wuraren da suke da 'yancin zama. Biden ya kuma bayyana damuwa a game da makomar mutane 200 da aka yi garkuwa da su, waɗanda aka yi imani cewa wasu daga cikinsu Amurkawa ne waɗanda 'yan Hamas suka yi garkuwa da su a harin bazatar da suka kai Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba. A wani labari mai alaƙa da wannan kuma, Joe Biden a jiya Laraba ya fito ya yi furuci akan harin ramuwar gayyar da Isra'ila take kaiwa wato take kaiwa Falasɗinawa a yammacin gabar tekun Jordan, biyo bayan harin bazatar da Hamas ta kai Isra'ila.
Sannan ya ce zai jaddada manufarsa ta tabbatar da cewa an cimma manufar kafa ƙasashe biyu domin magance rikicin da aka yi gwamman shekaru ana yi tsakanin Isra'ila da Falastinu. Biden ya ce hare-haren 'yan kama wuri zaunan tamkar watsa fetur ne kan wutar da ke ci a Gabas ta Tsakiya tun bayan da Hamas ta kai hari. Dole ne a kawo ƙarshen wannan faɗan, wajibi ne a hukunta su, ya kamata a daina hakan nan. Abin da Biden ya faɗa kenan a farkon taron manema labaran da Prime Minister Australia Anthony Albanese, wanda ya kai ziyarar fadar White House. Gwamnan jihar California Gavin Newsom ya gana da shugaban China Xi Jinping ranar Laraba a Beijing, wanda hakan ke ba da kwarin gwiwar cewa China da Amurka za su iya aiki tare gabanin taron APEC da za a yi a watan gobe a San Francisco. Ana sa ran cewa Xi da shugaban Amurka Joe Biden za su gana a wurin babban taron tattalin arziki na Asia Pacific da za a yi a San Francisco daga 11 zuwa 17 ga watan Nuwamba. Ba a dai tabbatar da wannan zaman ba, duk da cewa ana kyautata zaton cewa ziyarar da ministan harkokin wajen China Wang Yi yake shirin kawowa Washington yau Alhamis za ta share fagen tattaunawa tsakanin shugabannin Amurka da China. Bisa bayanan CCTV, wato kafar yada labarai mallakar gwamnatin China, Xi ya faɗa cikin hirar shi da Newsom cewa ina fata ziyararka za ta haifar da fahimta tsakanin ɓangarorin biyu, sannan kuma za ta taimaka ta wato ta wajen faɗaɗa aiki tare tsakanin China da California. Kana za ta inganta ci gaba mai ma'ana da za ta kai ga kulla dangantaka tsakanin China da Amurka.